Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana.
Kika watsa min ruwa?
A'a yaya, wallahi ban watsa miki ruwa ba, kuma wallahi da na san ma za ki zo da ba zan watsa ruwan nan ba.
Ƙarya zan miki? Ki watsa min ruwan da kiki ce min wani wai baki watsa min ruwa ba?
A'a yaya, ruwan nan fa bai fa taɓa ki ba.
Bai taɓa ni ba? To wai sani ma ko wajen tsibbace tsibbacen naku ne aka ce ki watsa min ruwan da kin ko taka ya zama min bala'i.
Okay. To yanzu na gane inda kika dosa. Kin ga ina faɗa ga miki kafa ne ba da saboda kuma ba, wallahi ba wai tsoron ki nake ji ba.
Ai haba, to na ce ki ji tsoro na ne dama? To bari in gaya miki. Wallahi duk abin da kika taka a cikin gidan nan ko na fi ki in gaya miki.
Bari ki ji, kar ki ga wannan kiban naki, kiban banza, kiban wofi, wallahi ba zai taba sa in ji tsoron ki ba.
Haka kika ce?
Haka na ce.
To bari mai gidan ya zo zai gaya min idan shi ya daure miki gindin ki mun iskanci a cikin gidan nan.
Allah ya kawo shi lafiya.
Zan gani.
Allah ya kawo shi lafiya. Babu abin da kika isa ki mun wallahi.
Yaushe kika zo cikin gidan nan da hakki isa ki raina ni a cikin gidan nan kin ma.
Aikin banza, aikin wofi.
Ah, matan. Shara ne kana yi?
Shara nake yi.
Yaro, shara shara kake yi? Na hana ka wannan sharan, baka jin magana. Gashi ka riga ka yi nauyi, ka daina wannan sharan. Ba ni, ba ni, ba ni, a'a wallahi ba ni kawai, ba ni yi wannan sharan. Ai ga ki da ciki, ai wannan nauyin ba naki ba ne yar auta. Ki zauna da Allah, samu guri ki zauna, bari in yi shara. Zauna, bari ne in share.
Ah, mama.
Ni yarinya ta.
Ka bar saran nan, zai yi magana da kai. Kai mama, kana ƙoƙari fa.
To ya ba dan yi ba yarinya ta, wannan yaro matanka ne, matan yarinya na ne. In ban kula da shi ba da waye dan kula?
Haka ne, duk wani aiki da ba naka ba da naka kana hada duka sai ka yi saboda wannan dan ƙaramin yarinya. Muna jin daɗi abun da kana yi mana mama, ba ka bari siyasa wahala. Kai mama, siyasa yana konanka.
Allah ya ma albarka yarinya ta.
Kana konan yaron si, kana konan mata.
Ina ƙauna, ina ƙaunar shi, ina kaunan ki.
Haka ne, ya gode a duk.
Ba damu, Allah ya maka, Allah ya miki albarka.
Mama zai tafi gona yau.
Ah, yarinya ta, yau za ki je gona, a dawo lafiya.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin, amin.
Allah ya kare, Allah ya miki albarka.
Amin, amin, saboda ya duba bai ga doya ba, ya gamata ya je ya ga doya, ya ga yanda yi ko?
Ya kamata ki je ki duba wannan gonan na yau.
Ah, mata mu. Ka yi hankuri sai nun ka kaji ko? Kana son wahala. Ka yi hankuri, ka kusa ka yi kajin yarinya. Sai mun dawo.
A dawo lafiya.
A dawo lafiya. Munafuki, ni ne zan maka shara yana nan kana nuku nuku, ka ce ciki ne da kai, ka zo na sai nu ringa yana maka shara saboda baki da mutunci. Ni ne zan miki shara a cikin gidan nan saboda kina matan yarinya na, saboda baki da kirki sai in miki shara. Ke munafuka ce, wannan munafuka ce, munafuka ce wannan yarinya. Ni za ki wa haka? Ni za ki shara, ni za ki wa haka, ni za ki wa haka, ni za ki wa haka saboda munafunci irin naki, saboda ba za ki yi shara ba wurin ki miki ki huta a gidan. Munafuka, munafuka wannan yarinya. Gashi ki mun shara, munafuka. Ni za ki zo ki nuna wa munafunci, munafuka yarinya, ɗauki ki mun shara.
Ke tsaya mana. Wannan wani irin rainin wayo ne? Ina shara shara ma sai da na yi nisa zaki zo ki zuba min shara a baya?
Sorry fa, ashe shara kike yi. Na ga ba a share ƙofa na ba ne.
To kofan ki ƙofa na ne?
Oh, haka kika ce?
Haka na ce.
Me kika zo cikin gidan nan in ba bautan aure ba?
Ki fa bari ki ji, wallahi talla duk abin da kike ba tsoron ki nike ji ba. Kin gane ko? Duk wani iskanci da kike yi a cikin gidan nan ba tsoron ki nike ji ba, kawai dai ina ƙyale ki ne.
Shiga hankalinki.
Na ce idan kuma ban shiga ba fa me zaki yi?
Me kike tunanin zan yi?
Kai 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 kai. Kika mare ni?
Har an kai lokacin da zan mare ki kirama a cikin gidan nan?
Ai an wuce wannan lokacin da zaki mara rama, domin kuwa girman ki da kiman ki wallahi na daina gani. Dan ba tsoron ki nake ji ba.
Bari in gaya miki, wallahi ki shiga hankalinki a cikin gidan nan. Idan ba haka ba wallahi sai na ya keta miki mutunci a cikin gidan nan.
Sai dai mu shiga hankalin mu biyu, amma ke baki isa ki dakatar da ni ba.
Ai Allah ko? Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce ko?
Haka na ce.
Ke na fara ganin take-taken ki a cikin gidan nan fa, wallahi ina ga sai na kakkarya ki a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi baki isa ki mun komai ba, domin zaman aure kike ni ma zaman baki isa ba.
Baki isa ba kika ce ko? Baki isa ba kika ce ko? Haka kika ce ko?
Haka na ce.
Mayan yaro, za ka karya ni ne? Na sa ka ɗan ƙaramin abin da za ka mun kana taka kana taka kanka aka fara ciki ne. Ka zo ka zauna kana haka kana haka kana haka kamar munafiki, salon mutane su doka su ce ba kula da kai. Munafikin banza, munafikin wofi. Manyan yarinya kuro. Munafiki wannan yaro.
Salamu alaikum.
A'a, yaro zauna, ya jikin yaro, sannu fa yaro ya yi nauyi, na ce ka daina wannan aikin wahala ba ka jin magana.
Mama, mama.
Yarinya kin dawo, sannu da dawowa, kin dawo lafiya.
Jikin shi ya yi nauyi nauyi kenan.
Kin ya yi nauyi sosai, ka san mai ciki. Ya zo na jiki ya fara nauyi, ya zo na kasa, sannu.
Wallahi dama yanzu ya dawo daga gona shine ya dan siyo misi cefane. Mata mu tashi ka shiga da shi.
Ah, zauna zauna, jikin shi ya nauyi, ba na so na wahala da yawa, ya zo na ya huta.
A ka bai shi ka bai shi tunda mama ya ce ka zo na. Mama ya ce bai so ka dinga san wahala. Den baba, den baba yana nan kana si kula da shi ko? To madalla, bari ya shiga da gaske.
To sannu, sannu yarinya ta. Munafikin yaro, za ka tashi ka gaya masa, ka je ka gaya masa abin da nake maka. Munafiki. Ah, mama. Yaya ji yi? Wallahi cikin ta ne na ta murda, yana ta murda, amma da lafiya lau, lafiya lau. Ka san me ciki akwai dan ka gane yayi shi yasa.
Okay. Ba matsala.
Munafukan banza dofi, za ka je ka gaya masa yi magana kana "Mm, mm, mm." Me wannan munafikin banza, za ka tashi ka tafi. Munafiki, kaga abin da yake yi. Wannan ko da ganin ke mai ya ce ni zaki cinye mutum, munafiki.
Salamu alaikum. Gidanmu na yau ko an yi wa'azin ƙasa ne? Kaman an yi shara yau sun nutsu. Babu na karar. Salamu alaikum. Salamatu. Ka ji murya a gidan yarinyar nan zarkaɗi. Shi yasa wani aure ta ba. Wow. Allahu akbar. Kai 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 kai. Ka ji wani zankaɗe ɗin murya. Murya ba irin na su o'o ba. Don muryan ki wani auro ki wa na yi wuf da ke. Ah, ita in tana magana wai dole ta yi murya irin ƙaramin murya. Ba sa yi. Eh, Allahu akbar. Ya kin girki kenan.
Wallahi.
Wallahi tallahi. Samu a baki, samu a baki. Allahu akbar. Kai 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 kai. Wallahi tallahi. Haka kika iya girki. Amma dai ban in ci da kaina saboda zan iya suma. Girki.
Abinci yayi daɗi kenan.
Wallahi tallahi. Dama haka kika iya wake da doya?
Wake da taliya ne.
Ai, eh, ai taliya. Wannan shine taliya ko?
Mm.
Italiya. Charman dudu, salman duduwa. Salamatu 'yar autan gari, charmagade. Ai ina gaya miki abincin ne ko ba ruwa ɗin mu. Salatu. Wallahi tallahi.
Ai da yake abincin tafe yake da ruwa.
Kuma ba ki ɗan samu a kofi ba hakan nan.
Wallahi to ai na fi son na 'yan gayu ne kawai.
Allahu akbar.
Baka ci ba.
Ashe kina ciki?
Wallahi ina ciki. To ma wai ina zan je? Na tambaye ka zuwa unguwa ne da zan je wani wurin?
Haka.
Alala na kawo maka.
Eh?
Abinci.
Na ci abinci ba.
Kamar ya ka ci abinci?
Ba ki gani ba?
Ina matarka uwar gidanka in dafa ma abinci ka ce mun gaskiya ni ban yarda ba. Kawai ni in za ka ansa ka ansa.
Ƙarasa cinya da Allah ka ban
Ka ansa in ɗauko maka ruwan.
To amma na ci wannan ciki da wake kuma ki kawo min alale so ke in ta jibga tusa.
Ni dai ka ansa kawai.
Na ƙoshi wallahi.
Ni dai sai ka ci.
Ka gani ka gama cin abincin, ina son tafi in je in yi wanke wanke in wanke plate ɗina, dan Allah ci.
Salamatu. A'a. Na ƙoshi wallahi.
To ni wa za ka bar ma sauran abinci na?
A'a.
Yawwa, ko kai fa baka ji yadda alalen yake. Har da kwai fa da nama na sa.
Ya yi daɗi wallahi.
Kai fa ka faɗi daɗin abincin, don haka sai ka cinye.
Na ƙoshi wallahi.
Ni wallahi ban yarda ba.
Wallahi.
Ka ce min abinci ya daɗi, wallahi sai ka cinye shi.
To na ce ba daɗi yanzu.
Ko ba daɗi wallahi sai ka cinye shi. Albarka? To ko kai fa.
Dan Allah ku ya haƙuri wallahi na ƙoshi.
Ka ansa don Allah, ba wani ni ban.
Allah ya sa.
Oho, ni da ma ya riga ya gama cinye abinci na saboda abinci na yi daɗi.
Aikin banza. Banza a banza cin ƙwan makauniya.
Ina ka kwanta kana ta bacci, kana ta bacci, kana ta bacci. Ni ne dan maka abinci, dan maka wanke wanke, ka zo ka kwanta kana ta bacci. Akan ka aka fara ciki. Munafikin banza, munafikin wofi. Wannan ko da gani ba manyan yarinya bace. Wannan mayan yaro. Ka kwanta kana ta bacci. Ni ne dan maka abinci, dan maka wannan, ni ne dan maka abinci, na maka komai. Mama. Mama.
Matanmu. Matanmu. Sannu, ka yi hankuri. Sorry. Ka yi hankuri. Abin da ake maka kenan ba ma nan. Yi hankuri, shiga gida, yana zuwa. Ha ba mama. Wannan yarinya da hanka baka. Amana Allah ne. Amana iyayensu ya ba mu, ya baka. Amma sai mu siya mana. Ba ma nan ka dinga mu musu mugunta, amma mun zo bayan da muka dinga nuna feren-feren ba ruwanka. Amma sai na dandan ka bai ji daɗi abin da ka aikata ba. Abin kunya ne, abin kunya ne a sai mamanmu ana dukan matanmu, kuma ga ciki, ciki zai kusa nuna. Ba ka kyauta ba na yau.
Wannan ai ba soyayya ba ne, mugunta ne. Kun je kun kuma wani ɗera ma abinci. Salai! Salatu!
Na'am.
Abin da kuka mun kun kyauta. Zo ku ciccika mun abinci wai soyayya. Wake kan wake, tusa kan tusa, na je cikin mutane na da na ji kunya na rinka sakin iska kawai. Tus, bur, tus.
To wai ce da ka gama cin abincin ka gudu ba sai ka zauna a nan kai ta mana tusan ba?
Wannan Allah Allah Allah. Kar ku ƙara mun irin wannan. In ba haka ban ƙaro mata.
Ka gani dai yanzu ba wannan ba, yanzu na ga kaman ka dawo ka gaji, bari in kawo ma ruwa ka je mu je kai wanka.
To. Na ga wani salon soyayya ne kawai. Allahu akbar. Zimbabwe. I like this smile. Kai. Kai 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 kai. Haka aure yake da daɗi ɗan mata biyu.
To ga ruwan wanka mu je bayi.
Hada abun goge kirshi. Kurke. Salamatu kurke. Salma eh, Salma eh, ga Salma ta shiga ruhina. Salma eh, Salma. Salamatu ƴar Salamatuwa. Salamatu ƴar Salamatuwa.
Dakata, dakata, dakata. Kalli jikinka don Allah, dudatti. Gaskiya baka fita ba wallahi ina. Mu je in maka wanka.
Hakan ma yayi wa ni wankan da aka me amfanin shi to sai an wani ɓata ruwa. Wankan haka yawon wallahi.
A haka? Allah ni ban ga wani wanka a nan gurin ba, kawai malam mu je in maka wanka.
To. Kai. Wannan bai zama bala'i ba.
Yanzu na ga ka fita mai gida. Amma ko da duk an wani ba an jijjiƙa mun kai.
Mama dai ni gaskiya ni abadan Allah.
Kai da Allah da Annabi da Allah dakata. Ya za in je in maka wanka mu dawo sannan wannan ƙazamiyar ta ɗauke ka ta ce baka fita ba? To ita ma bata wanke kanta ta fita balle ta wanke ka. Dan haka wallahi sai ka koma mun je na ƙara maka wanka.
Ba wanda kika mun na farko yawon ku ba.
Ta ƙara ɓata ka, ta ƙara zuba maka datti, dole sai na sake wanke ka.
Dan Allah ki haƙuri, ni haka ma datti ma ƙarin ƙiba ne.
Wallahi sai na maka wanka. Ko kukan jini za ka ce kai wankan. Haba yanzu na ga ka fita amma da an bar an jijjiga ka wani jijjiga.
A haka ne aka jijjiga. Da Allah malam baka fa wanku ba.
Wallahi na wanku.
Wuce mu je.
Wallahi to ko bature zan koma.
Wuce mu je.
Allah ya sa.
Kai? Ai ko za ka dawo gidan nan ka same ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Insha Allah yau za mu yi bayani akan cuta da take damun mazaje. Kaga garjejen saurayi malam, kaga garjejen saurayi, amma za ka ga ba shi da wani kataɓus, ba shi da wani quality. Subhanallah. Insha Allah yau za mu yi cikakken bayani akan saurin releasing da saurin kawowa da 'ya'ya maza suke yi. Kaga mutum ya yi aure, yana mu'amala ta aure, baya iya minti 1, minti 2 ya yi releasing. Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da take faruwa, ko in ce take haifar da fitina akan rayuwar auratayya. Za ka ga ba abin da zai baka mamaki, mutum zai ka gani yana mu'amala ta aure baya wuce minti 1 ko minti 2 ko minti 3 ya yi releasing. Ka ga iyalinsa ko matarsa tana fushi, tana ɓata rai, wata ma misali saboda baya iya gamsar da ita, gabaki ɗaya ba ta iya mai biyayya. Kai in aka zo da rashin nasara ma, wata ma sai kaga ta tafi tana neman maza, Allah ya kiyaye. Saboda me? Baya iya gamsar da ita, baya iya biya mata buƙata. To gaskiya wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da take haifar da babban laluri, wadda har ga Allah duk mutumin da bai ƙoƙari ya nemi magani ba, to da izinin Allah fa ina mai tabbatar mai fa aurensa yana tangal-tangal ne. To me yake kawo wannan problem ɗin? Yawanci akwai abin da ya shafi gonorrhea ko toilet infection, ma'ana sanyin mara. Mutum zaka ga yana irin fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi ƙaiƙayin matse-matsi ko abin da ya shafi ƙaiƙayin jiki. Wani ma zaka ga misali ko yaushe zaka ga yana yawan fitar da farin ruwa. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da ya kamata dukkan wanda yake fama da wannan cuta ya ƙoƙari ya nemi magani. Har ga Allah tana jawo ƙiyayya tsakanin ma'aurata. Abu na biyu shi kuma wani akwai masail na basir. Basir kamar idan basir ya cunkushe ciki, shi ma yakan riƙe jijiyoyin al'aura, ta yadda mutum zaka ga baya iya kuzari ko kaɗan, gabaki ɗaya ma baya sha'awar matarsa.
Ko kaɗan za ka ga mutum sai ya dinga cewa shi ya yi sati 2 ma ko sati 3 ba ruwansa da abin da ya shafi iyali. Kwata-kwata ba ruwansa da sabgan mace. Ba don komai saboda cikin ya cunkushe, basir ya mai yawa. To da izinin Allah insha Allahu yau za mu faɗi wasu magungunoni wanda suke tasiri. Da duk wanda yake fama da wannan lalura insha Allahu in dai ya gwada wannan magani da izinin Allah zai mana addu'a. Wannan abubuwa guda biyu gaskiya suna damun mazaje sosai sosai. Mutum zai ta cewa wasu fa har da manya ba, kar kai tunanin fa abin yara ne ƙananu, har da manya magidanta sosai. Za ga wani da ya je ma ya zura sai ga yayi releasing. Ka ga matarsa tana da fushi. To ɗan uwa, kai ƙoƙari ka mallaki wannan maganin, ka gan shi nan almuharika, ka gan shi. Wannan shine wanda cibiyar Darul Shifa ta yi ƙoƙari ta inganta, ko in ce ta fitar da shi. Magani ne da yake da inganci, ka gan shi nan. Na tola infection gonorrhea ne, irin sanyin mara, duk wani sanyi da ka sani wannan maganin yana flushing ɗinsa. Kuma duk inda kake ga sauƙi kuma ba wani tsada, duk inda kake zai riske ka. Idan ka gaya mana masail ɗin da yake damun ka, da izinin Allah mukan iya ba da na sati ko na sati 2, kai har na wata ma muna bayarwa. In Allah ya da mutum zai warke. Haka nan idan mutum ya mana masail har da abin da ya shafi kamar basir ɗin, to mukan haɗa mai da wannan, ka gan shi nan. Shi ma na basir ne da yake irin kumburin ciki da sa yawan tusa, shi ma in Allah da in dai ka gwada shi za a samu natija, za a warke. Haka nan idan da wani masail na wani ɗan bacteria ko wani abu dai da yake a cikin ka da waye, akwai wani antibiotic, ka gan shi alhawi antibiotic ne, ka gan shi. Shi ma duk inda kake insha Allahu za mu tura ma shi ba tare da ɓata lokaci ba. A nan muka zo ƙarshe, mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah daga Darul Shifa da ke Gombe.